Soyayya ni da ke mun dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka mai suna Rayuwar Masoya. Yau dai muna tare da babbar bakuwar tamu mai suna Kudan. Ku ji dai daga gare ta, domin an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
To, da farko dai sunana Aisha Abubakar, an haife ni a garin Kano, Minjibir Local Government. Na yi makarantar firamare ɗina a Central Primary da ke ƙaramar hukumar Minjibir. Na yi secondary ɗina a GGSS Gezawa Local Government, wanda har ta kai yanzu ina karatu na a FCE Kano.
Da kyau Malama Aisha, shin kin taɓa soyayya ne?
Eh, na taɓa yi.
To ikon Allah, zaki kamar shekara nawa da fara yin soyayyar?
Eh, zan kai shekaru 4.
Da kyau, samari nawa kika fara soyayya ko kuma kika soyayya da su?
Da guda ɗaya ne.
Shin kin taɓa fuskantar ƙalubale a cikin soyayya?
Eh, sosai ma na fuskanci ƙalubale sosai.
Ko za ki iya faɗa wa masu sauraro irin ƙalubalen da kika fuskanta a cikin soyayya?
To, da farko ƙalubalen da na fuskanta shine mun fara soyayya da shi, ya nuna min so, ni ma kuma na nuna masa na yarda da shi sosai. Ina ganin a lokacin ba zan iya rabuwa da shi ba gaskiya. Kwatsam sai lokaci ɗaya na ga ya canza ba tare da wani dalili ba. Ya daina kira na a waya, ya daina zuwa gidanmu, kuma ni wallahi ban san dalili ba, ban san me na yi masa ba. A lokacin haka na ɗau waya na kira shi, kuma zai ɗaga muyi hira sosai, amma fa shi ba zai kira ni ba. Ni kuma a lokacin ina son sa sosai, bana ganin laifinsa. Ko na ce ba zan ƙara kiransa ba sai na kasa. Haka dai muka ci gaba da yi, har dai ni ma na gaji, na daina kiransa. Amma still duk da haka ina son shi. Don wani lokacin ma in na tuno da shi, nakan shiga damuwa. Sai kuma daga ƙarshe na dage da addu'a, sai Allah ya yaye mun ya kuma kawo min wani.
To masu sauraro, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu mai suna Rayuwar Masoya. Sai ku tara da mu a shirin gaba domin jin yadda za mu ƙarƙare hirar tamu da Malama Aisha. Mun gode, Tajuddin TV, tashar al'umma, tamu ce gaba ɗaya.